Ji kashi na 14. To shikenan, na kawo ki inda kike so. Shiru ta yi saboda ta fuskanci cewa yayi fushi ne. Shikenan, ki gaida momi, yanzu ina sauri zan wuce, ɗazu na shiga mun gaisa. Yau a nan zaki kwana, bana so Ummi ta gane na kai ki gidan Aunt Salma. Kin ga gobe da sun zo sai tafiya ko? Kawai ta iya cewa tana kallon shi. Hannu yasa ya buɗe mata motan yana jira ta fita, amma furka da ta ƙi fita. Sai ma kafe shi da ido ta. Akwai wata damuwar ne? Ya faɗa irin ko a jikinsa. To na kamar fushi kake da ni. Dan Allah ka yi haƙuri idan na ɓata ma. Ki je kawai, ba dai ni kike gudu ba? Wallahi ba gudun ka nake ba. To me kike yi? Ni dai ka yi haƙuri, insha Allah zan daina. To Allah ya sa ki shiga ciki. Ni sai ka yi min murmushi zan tafi. Makalle ka faɗa yana kwaikwayon muryarta. Ni ba zan yi ba. Kukan shagwaba ta fara tana faɗawa jikinsa. Ganin za ta rikita mai lissafi ne ya sa shi sakin dariya yana shafa kanta. To na haƙura, amma kar ki sake, kin ci tawan. Yau wata nawan na gode, ka gaida ummina da Safiya za su ji. Tana fita ta ƙi tafiya har sai da ya bar gurin tana ɗaga masa hannu. Ganin ta ƙi tafiya ne ya sa shi kiranta a waya don ko ya masa magana ba za ta ji ba. Na gode, haka ki shiga gida, ba na son barin ki ke. To rayan kai ya daɗe kafin ma ya kashe wayar ta shiga zauren gidan. Da ɗan gudun ta ƙarasa nan ta faɗa jikin momi wadda ke zaune tana ta iza wutan girki. Shikenan sai ki karya ni dan zaki tafi gidan miji? Ɓoye fuska ka da sai tana dariya. Ayya momi na, ni fa bani da nauyi. Haka ke gani, amma ni tsohuwa ce, ƙashina ba shi da ƙwari. Momi, na yi kewarki da yawa. Gani nake kamar mun shekara ba mu haɗu ba. Ta faɗa tana gyara zama a cinyar momi. Sallama Abba nan kada ta tafi da ɗan saurinta ta amso kayan da ya shigo da shi. Abba, sanin da zuwa. Yauwa ya albarka, yaushe kika zo gidan, ko Salma ce ta kawo ki? Ya Alamin ne ya kawo ni kuma ya ce yana gaishe ku. Muna amsawa. Ai yaron kirki ne, ɗazu da safe ma ya zo har gida ya gaishe mu. Mamaki kada ta yi jin yana zuwa gaida iyayenta amma bai taɓa gaya mata ba. Haka dai ta wuce ɗaki ganin lokacin sallar magariba ya yi. Tana idar da sallah ta tafi ɗakin momi, a nan ta ci abinci suka ta hira da momi. Sai ƙarfe 9 kada ta tafi ɗakinta. Wanka ta yi ta kwanta, tana kwanciya Al'amin ya kira ta, nan suka sha soyayya irin ta masoyan asali. Daga bisani kowa ya kwanta. Washe gari tun safe ƙannan ummi suka ƙara gyara ɗakin da za a kai Kadi kafin gobe su wuce Amerika. Ba su wani ɓata lokaci ba suka gama. Dama ɗakin a gyare yake, ummi ce ta sa dole sai an ƙara gyara shi. Kallo ɗaya za ka ma ummi ka san tana cikin farin ciki, saɓanin Hajiya Sa'adiya da ta wani haɗe rai ɗauko amaryan ma sai da daɗin Al'amin ya takura ta sannan ta zo. 4 na yamma daidai aka gama shirya Kadi. Allah sarki, sai kuka take tana kiran momi. Duk wanda ke gurin sai da ta bashi tausayi, yayin da Zi da Hafsat suka kasa haƙuri su ma sai da suka taya ta kuka. Ɗakin Abba aka kai ta, faɗa sosai Abba ya yi mata tare da nasiha na ya nuna mata darajar iyayen miji da ta ƴan uwansa a gurinta. Abba bai tsaya nan ba, sai da ya kwaɗaitar da ita ladan da ke cikin yi wa miji biyayya. Babu abin da ke tashi a falon sai kukan Khadija. Babu wanda ya hana ta saboda an san an yi mata abin kuka ne. Daga nan aka kai ta ɗakin momi. Ita ma momi ba a bar ta a baya ba, sai da ta yi mata faɗa mai shiga jiki. A nan cikin haka ‘'yan ɗaukaka da suka zo, ƙannan momi ne guda biyu, sai na daɗi su uku da matar Ahmad Aisha. Ba wani taro suka yi ba saboda ɗaukar amarya kawai za su yi, shi ma sun yi ne saboda al'ada. A cikin falo aka musu masauki. Bayan an gaishe gaishe da aka gudanar suka buƙaci a ba su amarya. Nan kada ta ƙara sakin wani kukan da haka dai Anti Salma ta kama hannun ‘yar ƙanwar tata. Mami hawaye take yi yayin da Anti Mami take kuka saboda tausayin ƙanwar tata. Anti Salma ko a jikinta sai ma murna take tana ganin hanyar arziki ta buɗe, wai kada za ta na aiko musu da daloli idan ta bar ƙasar. Har mota suka raka ta na Anti Mami da Salma sai 'yan ƙawayen Kadi su huɗu da makwabta aka shiga mota sai gidan su Al'amin. A nan zuwa ƙofar gidan aka fara kallon kallo tsakanin anti da Anti Sadiya da Hajiya Sadiya. Tsaki Hajiya Sadiya ta ja tana bangaje Anti Salma ta wuce ciki hannunta riƙe da na Kadi. Kadi ko bata ma san a hannun wa take ba. Kukan ta kawai take tana kiran momi kamar wata yarinya yar goyi. Ke dalla kin cika min kunne. Ke ai riba kika ci da kika baro wancan gidan mai kama da na akurki.
Duk irin kukan da Kadi take yi, sai da magana ta doki dodon kunnenta, sai dai ba yadda ta iya, dole ta ji shiru tana ƙara ɗauda da samun zaman lafiya a cikin auren. Anti Salma ko ta iya baki tai tana ƙarewa gidan kallo, abubuwa kala-kala take ayyanawa a cikin zuciyarta. Haka suka ƙara ta shiga cikin gidan ana guda. Part ɗin Ummi aka ce za a kai ta nan. Hajiya Sadiya ta ce ba sai an kai ta ba, kawai a wuce da ita inda aka gyara. To ai shi kenan, cewar Anti Salma tana murmushi. Gaskiya ba za mu kai ta ba, dole sai mun kai ta wajen uwar mijinta ta sa mata albarka a cikin auren. Haba Anti Salma, ya za ki ce haka? Ni dai gaskiya ban yarda da wannan shawarar ba, cewar Anti Mami tana harara Hajiya Sadiya. Ta yi baki Hajiya Sadiya ta tana shirin magana. Wata ƙanwar Momi ta riga ta, haba 'yar nan. Ta dai bari mu kai ta gurin babar tasu mu ba da amanar 'yar tamu. Shikenan kawai ku je, Anti Sadiya ta faɗa ganin ba yadda za ta yi. Ummi na zaune a falo suna hira ita da ƙawayenta, suka ji sallama ai da sauri Ummi ta tashi tana kiran sannunku da zuwa, ku shigo. Ga guri ku zauna, ta faɗa babu alamun kyama a fuskar su. Zama suka yi ana ta gaggaisawa. Ummi da kanta ta tashi ta riƙo hannun Kadi, sannu da zuwa ɗiyata. Zama ce tana ƙoƙarin zaunar da Kadi kusa da ita, amma Kadi ta zame duwawunta tana zama akan kafet. Babu wanda bai ji daɗin yadda Ummi ta amsa Kadi ba, nan suka ƙara gaisawa, yayar Momi ce ta fara magana. To Hajiya, ya Khadija nan mun kawo muku amana, don Allah ku yi haƙuri da ita, duk da na san Khadija ba ta da matsala, amma kin san yaro dole wata rana zai yi abin da ba daidai ba. To dan ki ɗauke ta tamkar Al'amin, duk abin da ta yi ki hukunta ta kamar yadda za ki yi wa yaranki. Murmushi Ummi ta tana shafa kan Kadi. Ayya baba, kar ku ji komi. Insha Allah za mu kula da ita kamar yadda ya dace. Allah ya ba mu ikon riƙe amana. Gaba ɗaya 'yan gurin suka amsa da amin. Har da su aka raka Kadi ɗakinta. Lokacin da aka zo shiga, sai da Anti Mami ta riƙe ta saboda irin kukan da take yi. Malama, ki bar wannan kukan, ki yi addu'a. Kin ga nan ɗakin ki ne, kin ci ko? Bata iya amsa ta ba, sai addu'a da ta yi tana neman tsari ga dukkan abin ki a cikin zaman sa. Haka su ƙarasa ciki. Bakin gado suka zaunar da ita. Dan kawaye suka fara tsokanar ta ziko ta kasa cewa komai sai hawaye saboda tausayin ƙawarta ga kuma kewar rabuwa. Ina wani Hajiya Sadiya ta ji ana gaishe ta. A yatsa ta amsa lafiya, daga nan bata ƙara cewa komai ba. Anti Salma ko ta ƙara washe baki, halake yare ango ce. Kallon sama da ƙasa Sadiya ta mata, a'a uwarsa ce. Ni kina da magana ne? A'a wallahi ba komai. Kawai dai na kina da kirki. Ta yi baki Sadiya ta tana cewa to ƴan mata dai suna jiran ku. Ya kamata ku tafi gida haka nan kafin AC ta ratsa ku a kasa tafiya. Tana gama faɗa ta fice daga ɗakin. Allah ya so ba wanda ya daga Salma sai Anti Mami da ke zaune kusa da su. Baba ya kamata mu tafi tunda mun riga mun kawo Khadija ɗakin ta. Haba mami, ki bari a ɗan jima kin ga sai mu wuce. Gaskiya ki tashi mu tafi, na ji an ce angon mu yake jira zai shigo. Da sauri baba ta tashi tana gyara hijabinta. To Khadija, mu za mu wuce, ki bi mijinki sau da kafa. Banda yawan gaddama, na san dai iya faɗa an yi miki. Dan Allah ki yi abin da ya dace, kar ki ba mu kunya. Gida kai kawai Kadi ta yi tana kuka. Haka duk suka tashi kowa ya fito aka bar Khadija da Zi suna kuka. Hafsat sai rarrashin su take yi. Anti Salma ta shigo ta kore su waje, haka suka fita suna kewar juna. Karu ko riƙe Anti Salma tana kuka. Muryar ta wadda ba ta fita ta fara magana. Don Allah anti ki bar su Zainab, idan Al'amin ya zo sai su tafi. Sosai Salma ta ji tausayin Kadi, sai dai ba yadda za ta yi, dole su tafi. Da da hali ita ma zama za ta yi a wannan gidan dan ya mata kyau. Ki yi haƙuri su je, ba jimawa za su yi ba, nan da ɗan aiki an jima. To Kadi ta ce tana kuka. Suna cikin haka Hanan ta zo da gudu ta rungume Kadi, nan suka ƙara wani kuka. Haka dai Aunt Salma ta janya Hanan suka fito aka bar Kadi ta ɗaya a ɗaki tana kuka haɗe da kiran mominta. Ƙarfe 8 daidai Al'amin ya shigo gidan shi da abokan shi. Daga gate ya tsaya yana kallon sa, hannu ya miƙa musu suka gaisa, sannan ya fara sosa kai. To shikenan, sai da safen ku, nagode sosai. Kut, amma ga ɗin nan baka da mutunci. Ka san ba za mu shiga ciki ba ka sa muka biyo ka, shine yanzu aka ce mana sai da safe. Zaro ido Al'amin ya, wai da ku kuna tunanin har cikin ɗaki na za ku raka ni? Tab, to Allah ya baku haƙuri. Da za ka fara tafiya cikin gidan yana dariya. To ai sai ka tsaya ka amshi kazar amaryar ko, cewar Ahmad suna dariya. Ka bar shi kawai ya shiga haka, cewar Bash. A aya ya dai amsa, ai ba za a yi wa Kadi haka da ni ba. Amsa Al'amin yana dariya, haka ya shiga cikin gidan, fuskar shi ɗauke da murmushi, hannun shi riƙe da ledoji guda biyu, ɗaya babba ɗaya ƙarami. Ya sha blue shadda sai zuba ƙamshi yake yi. Ɗakin Ummi ya fara shiga, akan sallah ya ganta tana zaune tana jan carbi. Kusa da ita ya zauna yana kwantar da kansa kafaɗar Ummi.
Baba na, har ka shigo? Sun da kai yana sosa ƙiya. To yau kuma ni ake jin kunya, babana? Kasa ɗago kai yana kallon ƙasa. To ai shikenan. Tashi ka tafi ɗakin ka, ka gobe da wuri za ku tafi. Bai san lokacin da ya ƙara maimaita ɗaki na ba. Sai kuma ya sinke da kai ganin irin kallon da Ummi ke aika masa. Sun ya fito daga ɗakin bayan ya ajiye mata ɗaya ledar da ke hannun shi. Yana fita Ummi ta riƙe baki tana mamakin rashin kunyar da ya mata. Ita a tunaninta wannan rashin kunya ce. Ɗan nan ni ma mantawa ne na ce ka tafi ɗakin ka abinka da sabo. Al'amin ko bai ma jima ba har ya wuce ɗakin amarya. Tun daga bakin ƙofa ya fara jin shekar kukanta. Da sauri ya ƙara ta shiga yana tambayar ta lafiya. Ni gurin momi na za ka kai ni. Murmushi yayi yana kamo hannunta, bai ajiye ta ko ina ba sai akan cinyarsa. Leɓenta na ƙasa yake shafawa yana ba ta haƙuri. Yanzu diya ni ne ba kya so komi? Saurin girgiza kai Kadi ta yi tana ɓoye fuska. To menene in ba haka ba? Ni kewar momi na nake, ta faɗa tana turo baki. Hararar wasa ya mata yana dungure mata kai. Ke dai wallahi kin cika rigima. Ko kwana biki ba za ki ce kina kewar momi? Turo baki ka da ta ganin ba ita yake kallo ba yasa ta murguɗa masa baki wanda ya daidai da ɗagowar Al'amin. Wayyo dan Allah ka yi haƙuri, wallahi ba da kai nake ba, ta faɗa tana yarfa hannu. Shi dariya ma ta bashi amma sai ya danne yana kallon ta. Zan kama ki ne yarinya, na san ba wani kewar momi ke damun ki ba. Ni Allah shi ne. Gashi nan za ta dawo da kukan nata, ya tashi saurin cewa yi na ji shi ne. Daga haka ya sauke ta daga cinyarsa. Toilet ya shiga ya ɗauro alwala, yana fitowa ya kama hannunta tana ya kai ta har bakin bedroom sannan ya tsaya. Ki shiga ki yi alwala, ina jiran ki. To ai na yi sallah tun ɗazu, sannan na fila za mu yi kamar yadda kika ji ana faɗa da neman albarka. Ko ba kya so? Cikin sanyi murya ta ce ina so. Yauwa, good girl, je ki yo, ina jiran ki. Ba ta fi minti 3 da tafiya ba nan ta same shi ya shimfiɗa sallah da hijabin ta a gefen shi. Bakin gado ta zauna tana zazzare ido. Na ga alama yau mulki ya tashi, kina kallo na akan sallah ga hijabin ta amma kika koma nan, kika koma nan. Shakwaɓe fuska sai tana dire-diren kafa. Ni fa ban gani ba. Duk yadda ya so ya danne dariyarsa sai da ta fito. Hakan ya sa ka da sakin wani ɗan marayan kuka. Kallon kawai Al'amin yake yi a zuciyarsa ya ce yarinya kin kusa ki mai dalili, amma a fili sai ya fara bata haƙuri. Sai da ya kawo ta har kan sallah ya kuma sa mata hijabin sannan ya ja ta sallah raka'a biyu. Bayan sun idar dafa kanta ina addu'a nan kari jikinta ya fara rawa har da ɗan firgita, shi dai bai kula ta ba. Ya jima yana addu'o'in kafin ya sakin mata kai. Wata ajiyar zuciya ta tafke tana ƙara gyara zamanta. Na yi mata tambayoyi game da addininta sosai kada ta zage tana ba shi amsa har da ƙarin bayanai akan abin da yake tambayar ta. Sosai Al'amin ya ji daɗin hakan, ya san ko ba komai ‘ya'yansu za su samu cikakkiyar kulawa game da addini. Da kansa ya shiga kicin ya ɗauko plate juye masu kazar ya yana kallon ta. Amarya bismillah, na san baki ci komai ba kina aikin kuka. Ni fa na ci abinci kuma Allah a ƙoshe nake. Ta faɗa tana niyyar tashi. Hannunta ya kamo yana aika mata wani irin kallo. Kin ga, kin san bana son yawan magana ko? Komawa ta ta zauna tana turo ɗan ƙaramin bakinta. Haka riƙa bata kazar tana korawa da laban kamar a Saudiya. Bai ƙyale ta ba sai da ya ga tana ƙoƙarin yin amai. Nan ya ƙyale ta yana kallon yadda duk ta zama abar tausayi. Ita ma ta magana ta yi. Bare ta ce ta ƙoshi saboda zallar tsoron da take ciki. Kuka ma ta kasa saboda irin kallon da yake jefa mata. Murmushi ya tashi yana kallon ta, ki shiga nan ki wanka. Ina zuwa. Daga haka ya fita zuwa ɗakin sa na da. A can yayi wanka ya zauna yana shafa mai. Shi kaɗai na ga yana murmushi, can kuma na ga wata irin dariya. Ni ko na fito na bar masa ɗakin. Kari na hango cikin toilet ɗaure da tawul ta kasa fitowa. Ai aikin kallon ta nake. Yanzu haka zan fita kamar wata 'yar iska? Gaskiya ba zan iya fita ba. Ta jikin ƙofa ta leƙo ganin ba kowa a ɗakin yasa ta yi saurin fitowa, hannunta riƙe da tawul ɗin. Bakin gado ta ƙarasa ta yi saurin ɗaukar zanin atamfar da ta cire a jikinta, ta ɗaura tana goge jikinta da tawul ɗin. Tana gama ta ɗauko rigarta ta zura. Wasu turaruka masu ƙamshi ta shafa a jikinta, sannan ta janyo sallaya ta ƙara shimfiɗawa a ƙasa. Nan ta kwanta tana takurewa guri guda yayin da idon take kallon ƙofa. Jita ya fara turo ƙofar ɗakin, ai da sauri Kadi ta rufe ido, da sallama ya shigo cikin ɗakin. Ganin ta dai a ƙasa ba ƙaramin mamaki Al'amin yayi ba, amma sai ya ƙarasa kusa da ita yana shafa fuskarta. Diya kake da saurin bacci? A ɗan razana Kadi ta tashi tana raba ido. Zare ido yayi ganin kayan da ke jikinta. Kin yi wanka? Eh, to tashi mu kwanta, kin ga dare yayi.
Turo baki Khalid sai tana kallon ƙasa. Ni fa na kwanta. Ke ma kin san ba za ki kwana a ƙasa ba. Kuma wannan kayan ai ba na bacci ba ne. Ni da su zan kwanta, ta faɗa tana janye hannunta da ke cikin nashi. Tashi Alamin ya buɗe wata 'yar ƙaramar akwati, nan ya ɗauko wata loluwar rigar bacci wanda da ita da babu duk ɗaya ne. Kin ga, amshi wannan kayan ki sa, ba ga ana zafi ba? Amsa ta yi tana ɗaga rigar. La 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 la, ni dai gaskiya ba zan iya sa wannan kayan ba, ka bari kawai zan kwanta da wannan, ta faɗa tana nuna masa kayan jikinta. Murmushi Al'amin yayi yana ƙara sa kusa da ita. Nan kada ta fara matsawa tana ganin yadda ya biyo ta gadan-gadan. Don Allah ka yi haƙuri, wallahi ba zan iya sa wannan kayan ba. Ni zan iya sa miki idan ke ba za ki iya sawa ba. Zaro ido ta tana kallon shi kafin ta magana ya yi saurin fuskota. Nan ta faɗa cikin faffaɗan ƙirjinsa, a tare suka sake wata nauyar ajiyar zuciya. Nan ya fara ƙoƙarin zuge mata zip tare da sunce ɗaurin zanen da ta yi. Wayyo Allah na, don Allah ka yi haƙuri, Allah ba zan. Kafin ta ƙara ya saurin haɗe bakin su. Tam masu sauraro, nan za mu dakata. Ni ma ba nake cewa mu wannan cikin ƙoshin.